Fatahi babban jirgi mai tarin daraja na annabi mai tafin baiwa. E zama mu sha inuwa Abul Futuhi yayi ta shan bishiya. Don ko ta yi fure da ganye da 'ya'yayen shirya. 'Ya'yan sun yi buro an ba su nunar tarbiyya. Sun komi in sha bishiyar ka mai zaƙin baiwa.
Jama'a, muna yin wannan taro ne da manufa ƙwaya ɗaya tak. Wannan manufar ita ce, a matsayinmu na 'ya'ya, almajirai, jikoki, masoya, mabiya na Maulanmu Shehu Ahmad Abul Fathi radiyallahu ta'ala anhu, mu haɗu mu ƙara jaddada danƙon zumunci da ƙauna da soyayya ta Maulanmu Shehu Abul Fathi.
Ku lura, mukami fa wanda bai samu annabi ba bai samu komai ba, wanda bai samu Shehu Tijjani ba bai samu komai ba, wanda bai samu Shehu Ibrahim ba bai samu komai ba, wanda bai samu Shehu Abul Fati ba bai fara ba.
Sannan mu tunatar da kanmu abubuwan da already mun riga mun san su dangane da wannan babban bawan Allah.
To alhamdulillah, yan uwa, mun ji karatuttuka iri-iri akan Shehu Abul Fati. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dacewa da ɗaukar ɗaya biyu mu ɗabbaka shi a cikin ainihin wa'annan rayuwarmu na zahiri da baɗi.
Idan dai mu masu so ne na gaskiya, to hanyar da ya bi mu bi ta.
Shehu Abul Fati bawan Allah ne da yake ƙoƙari kullum manufarsa haɗa kan bayan Allah da soyayya cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Allah ya sa mu dace.
Abin da Maulana suka yi rahimahullah, su ma kamar jihadi ne suka yi. So kar ku zaci cewa wai sun mutu, ba su mutu ba gaskiya.
Da wannan muke cewa Allah ya nuna mana na baɗin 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 baɗaɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bello Ammani naku.
Kai sitirar mu, Habibullah kai malamin mu,